Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na uku. Umma ta sake fusgo shi. Zo nan shugaban marasa imani, baka isa ka tafi ba, sai ka kashe su. Zo kashe su, ka fita duniya gaya musu, ka nakasa ƙannanka saboda 'ya'yan shegu. Sultan da bai ce komai ba, har ta gama masifar ta fice da yaranta. Shi kuma ya fice yana kwalawa masu kula da yaran kira. Ta inda yake shiga ba ta ne yake fitawa. Sautari suna mamakin yaro ƙarami, ya tsaya yana ba su manyan dokoki. Su dai sai haƙuri suke bashi. Ya ƙarasa ya ɗauki na yana jijjiga shi, ya bashi madara, ya sa bakinsa a kunnensa yana masa addu'a, har barci ya kwashe shi. Nasarin dai ta ƙi yin shiru, sai kuka take tsalawa. Ya karɓe ta yana kallon ta, sai ta buɗe idanunta tana kallon Sultan, ya sa yi murmushi. Ke sarkin kuka, ke rabuwa ce ko? Baya, yi min shiru ko in zana ɗan bakin nan. Cikin ikon Allah sai ta yi shirin, aka idanuwanta ƙyar a kansa. Hajiya Salma ce ya zaune da Hajiya Ladidi suna tattaunawa. Wato ni abin da ke damuna, macen nan da aka haifa tana iya girma ta zama min matsala, iya da ƙarshe ta biyo halin uwarta na bin maza. Gara namijin ba na jin akwai wata matsala da zai bani, don haka nake neman shawarar yadda za a yi in ɓatar da Nasirin daga duniya baki ɗaya. Hajiya Ladi ta numfasa. Maganar ki gaskiya ce, ai ina ganin ki ba su Rambo aikin nan da kwana ɗaya za su kashe kayan banza su watsar. Hajiya Salma ta yi na'am da wannan shawarar, don haka ta haɗa ta da Rambo ta gaya musu yadda take so. Cikin dare Sultan ya da sallar dare, haka kawai yake jin ba zai iya barci ba idan har bai ji ya ga 'yan biyun ba. A hankali ya fito yana takawa har ya iso ɗakinsu. A lokacin Rambo ya shigo, jin motsin Sultan ya sa ya makale a gefe yana kallon ikon Allah. Nasirin ce idan ta biyu, shi ko Nofal sai sharɓar baccinsa yake, sumbatar yaron yayi, ya sake tofe shi da addu'a. Nasirin kuma ya ɗauke ta yana dubanta. Abba ya ce ke rubutacciya ce, zai yi wahala mai neman ki da sharri ya same ki. Ɗauke ta yana nufi ɗakinsa da ita, yana jijjiga ta. Akan ƙirjinsa ya kwantar da ita, yana bubbuga bayanta har barci ya sure ta. Aƙalla Rambo ya kwatanta zuwa gidan ya fa ƙirga, amma samun ko taɓa jikinta ya gagara, domin kullum ya zo sai ya samu Sultan a tare da su. Wannan abu shi ya ƙara wa Umma jin tsanar Sultan a zuciyarta, kuma ta yi alƙawarin inda ita ce sai ta ga bayan Nasirin. Shi kansa Abba yanzu hidimomin fice-ficensa sun sanya shi a gaba, don haka baya samun wani cikakken lokaci. Babu abin da zai baka mamaki sai yadda yaran suka yi bulbul suka yi wayo. Kullum kyawun yaran sai sake fitowa yake. Suna samun kulawa sosai daga Sultan. Haka yaran sun yi wata shakuwa da Sultan har suna iya gane shi. Da zarar ya zo wurinsu, rashin jituwa tana sake kusanto shi da mahaifiyarsa. Yau gaba ɗaya suna zazzaune a falo suna cin abinci. Abba ya dubi Sultan ya ce, yanzu sai makarantar likitoci ko? Sultan ya girgiza kai. A'a Abba, na sauya ra'ayi. Ɗan sanda nake son in zama. Umma ta dace ƙirji da ƙarfi. Yau na shiga uku. Ɗan sanda a gidana? Wai me ke damun kwakwalwarka ne? To baka isa ba, ka zama ɗan sanda a wannan gidan. Yadda na tsani ɗan sanda, wallahi baka isa ba. Abba ya kurɓi ruwan shayin sai ya ce, ko me kuma ɗan sanda ya miki? Ke kin huta komai ba kya so. Ya ƙara shaida yi mata gatse. Ta haɗa rai ta ce, ni dai na gama magana. Sultan da kansa ke ƙasa ya ɗago ya ce, Abba, ɗan sanda nake son in zama, insha Allahu. Umma ki sa min albarka kawai. Umma ta sake zabura kamar za ta kai masa duka. Albarkarwa ba zan sa ba. Shegen yaro kafaffe. Ka je in dai ɗan sanda ne, nawa ido ne. Abu kamar wasa, har sai magana ta iso gun Hajiya Goggo, wadda ta yi mata faɗa sosai, ta kuma tursasa ta sai ta sa masa albarka. Mutane da yawa suna kallon Sultan a matsayin wani muskili wanda bai damu da magana ba, amma kuma idan ka same shi a cikin su Nasirin ya cika musu ɗaki da kayan wasa, sai kai mamaki kana cewa anya Sultan ne kuwa. A guje ta fito da ‘yar bebinta, kai tsaye jikin Sultan ta faɗa tana ƙyalƙyala dariya. Sultan bai taɓa ta ba, ya tsaya yana kallon wane ya sa Nasirin irin wannan dariyar. Naufal shi ma ya fito a guje yana buɗe haƙoransa. Gaba ɗaya gaban Sultan suka tsaya suna haki. Kamar ba zai musu magana ba, kasance bai jima dawa aiki ba, kuma ya gaji da yawa, amma dole ya amsa musu da murmushi. Me yasa muke yin dariya haka? Nasirin ta dube shi da idanunta kamar madara, ta ce, D, ni zan fara gaya maka. Bros Nofal ne biyo ni, zai da ke ni, shine Anta Hafsat ta biyo mu da bulala za ta yi mana dukan gaske. Fitowar Hafsat a fusace yasa duk suka bi ta da kallo. Tana ganin Sultan jikinta ya sanyi, ta koma da baya har tana tuntuɓe. Nasirin ta shige jikin Sultan tana ɓoye kanta. Sultan ya ɗago ta, ya zuba mata idanu, kanta ya sha gyara da ƙananun riban masu kyau. Ƙurawa ƙafafunta idanu ya gabansa yana cewa da faɗuwa da ƙarfi. Bayan wasu shekaru, doguwar yarinya ce mai rotaccen gashin kai wanda ya tun daga goshinta har zuwa bayanta. Tana da saji irin na mata wanda yake nuna da alamun yarinya tana da gashi. Ba fara ba ce, kai tsaye kana kallon ta za ka kira ta da mai kalar chocolate. Duk da hasken yarin jayi duhun ko alama ba ta da jiki. Siririya ce wadda asirancin ya yi yawa matuƙa, wanda sirancin ya yi matuƙar yi mata kyau kasancewar ba ta da rama. Ƙugunta ɗan buɗe suke, haka daga samanta Allah ya wadata da dukiyar na Fulani. Har yanzu akwai yarinta a tare da ita, kasancewar shekarunta ba za su wuce 16 ba a duniya. Tana sassanyar kyau haka. Da za ta shiga gasar kyawawa da ita, babu abin da zai hana ta cinyewa. Muryarta ta cika sanyi da yawa, a komai take yin sa a sanye kamar wacce ba ta ɗauke da kayan ciki. Fuskar ta kullum ɗauke yake da murmushi, ko da kuka take yi sai ka hango murmushin nan. Sanye take da kayan makaranta mai kalar bulu, hijabinta kuma fari tas. Shigowar Sultan ya sa ta ƙaraso kusa da shi tana miƙa masa hannayenta. Di, ka taimaka ka cire min abin hannun nan, kada a ƙwace min a makaranta. Kafe ta da idanu yana tuna wasu abubuwa, sai kuma ya kama tsintsiyar hannun yana ƙoƙarin cire mata. Cikin sa'a ya ɗago kansa, ita kanta shi ta kafe da idanu tana kallon sa. Manyan idanunta suka haɗe da nasa masu yawan lumshewa, gaba ɗaya suka sakar kansu murmushi, sannan ya cire mata. Lazy baby, ki yi sauri ni zan wuce. In ajiye ku in wuce ofis. Cewa ta yi, ayyadi, ƙila ma kai kai min baki, shi yasa har yanzu nake lazy. Murmushi ya ɗauki jakar makarantar da suka fito. Umma ta dube shi ta riƙe baki. Oh, wani sabon gulmar ce kuma yau zaka riƙe mata jaka? Kullum da sabon salon iskancin da yarinyar take ɗauke da shi. Wucewa ta yi. Sultan suka kalli juna shi da Nasirin suka basar. Sultan zai tafi kwas wanda za a ƙara masa girma, sai dai wannan ne karo na kusan huɗu yana soke tafiyar kwas ɗin saboda suna Nasirin. Amma a yanzu tunda sun girma za su iya yin komai da kansu, yana da buƙatar tafiya. Ya fi tausaya wa Nasirin da su ɗora shaƙuwar duniya a kan Sultan. Aka yi dinga shirye-shirye, jikinsa babu ƙwari. Nasirin ta shigo ɗakin ta dube ta ce, "Di, in kawo maka assignment ɗina ka taya ni duba ko na yi daidai." Sultan yaƙe kamar yau fara ganin ta. Nasirin, kin ga na gaji da yawa, ki bari sai an jima ko? Gyaɗa kanta ta yi tana duban yadda yake shirya kaya. Di, ina za ka je da kayan nan? Da san ba za ka tafi ka bar ni da Umma ba ko? Umma ba ta son mu, ni da Naufal. Ban san me muka yi mata ba. Di, me muka yi mata? Shafar gefen sajen ta yi, yana ƙirƙiro murmushi. Babu abin da kuka yi mata. Tana son baku tarbiyya mai kyau ne. Tana son ku kunci? Ko kin taɓa ganin inda uwa ta tsani 'ya'yanta? Nasirin ta yi narai-narai da idanun da ke firgita 'yan maza. Ta ce, ai ta ce ba ita ta haife mu ba, wani mu a ƙarƙashin gada aka same mu. Sultan da ya ji gabansa ya faɗi, ya miƙe jikinsa har yana kirma. Kai tsaye falon mahaifinsa ya nufa, wanda yake zaune da Umma. Ya dube su, ransa a matuƙar ɓace ce, Umma, don girman Allah ki daina cewa yaran nan ba ke kika haife su ba, har kina gaya musu daga inda suka fito. Yaran nan ba san komai ba, bai kamata a yi musu hakan ba. Adda ya dube shi cike da mamaki, aka yi da hankalinsa gun Hajjiya Salma tare da ware idanu. Salma, kina nufin da irin gargaɗin da na yi miki baki ji ba kenan. Me yasa zaki bi yara ƙanana kina gaya musu irin waɗannan maganar? Hajiya Salma ta dinga auna wa Sultan harara, ta kuma haɗa rai ta ƙi yin magana. Haka Sultan ya saka ya fice ran saɓace. Alhaji Lukman ya miƙe na duban ta, ya fice yau bayan Sultan. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Sultan dai ya bar garin zuwa Enugu ba tare da wata matsala ba. Aka yi jaddada amanar Nasirin a gurin Mairo ya fa ƙirga. Da zai tafi yaran suka yi masa layi, kowannen su yayi tagumi. Gabansa ji yake, gaba ɗaya ji yake ya karaya, ya sa hannu ya fito su, duk suka ƙaraso gabansa yana duban su. Naufal, Nasirin, ba za ku yi min dariya ba? Dukkan su suka fidda murmushi.
Wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci iyakarsa fuska. Shafa kansu yi ba tare da ya iya furta komai ba. Direba ya ja motar suka fice, rintsa idon sai da ƙarfi, yana jin gaban sa yana tsananta faɗuwa. Ji ke kamar ba zai dawo ya same su ba. Hajiya Salma ta gama leƙa ko ina ta tabbatar da babu Abba a gidan. Hakan yasa ta jawo Nasirin ta ƙarfin tsiya, ta fesa mata wani abu a cikin idanunta. Yarinya ta sanya ƙara mai ƙarfi, ta faɗi tana shure-shure. Naufal ya ƙaraso da gudu, ya tallafo ta yana ƙwala mata kira. Nasirin tana kuka, Naufal yana kuka. Gaba ɗaya an rasa wanda zai rarrashi wani. Naufal ya ɗago ya zuba wa Hajiya idanu, yana jin haushinta da tsanarta a cikin ransa, ko da yake yara yana tabbacin Umma ba ta ƙaunar su. Ina kalle da su Haidar suke kwasar dariya. Hafsa ta ce, "Shegiya, ba kina takama da idanunki ba ne? To an nakasa su, sai mu ga wani abin yangar." Aka suka fice suka bar su cikin kuka. Ita ko Nasirin saboda azaba a take ta suma. Ummar sake dawowa ta damƙi wuyar rigar Naufal ta ce, "Wallahi kuka sake ko faɗa wani wai ni ce na yi mata wannan abin, sai na kashe ku." Naufal ya da kansa yana ci gaba da jijjiga Nasirin. Gaba ɗaya yaron ya fita hayyacinsa saboda kuka. Cikin ikon Allah sai ga Abba ya dawo. Kai tsaye nufi yaran dan ya duba su. Haka yana son ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Sultan zai haɗa shi da su. Ganin ta a kwance ba ta motsi ya ɗaga hankalinsa. Bai tsaya bin ba'asi ba, ya ɗauke ta sai asibiti. Yana nan tsaye ya kasa zaune saboda tunanin me yasa Nasirin haka. Ya fi ƙarfafa zarginsa akan Hajiya Salma, don ko ita ce, idan ko ita ce babu shakka zai iya sakinta da koma gidansu. Kiran wayar Sultan na biyar kenan yana kasa ɗauka. Dole ya sa wayar a kunne yana cewa, "Sultan, ban iso gida ba ne." "Kwantar da hankalinka, ina isowa zan haɗa ka da yaranka." Sultan ya cika da mamakin mutumin da ya ce masa yana kusa da gida, yanzu kuma zai ce bai iso ba. "Abba, kai ka ce min kana kusa da gida, yanzu kuma ka ce baka iso ba. Abba, ko dai da matsala ce?" Jikin Abba ya sanyi, yau yayi wa ɗansa ƙarya har ya kama shi. "Ka yi haƙuri Sultan, babu matsalar komai. Har na kusa gida aka sa kira na, wani abokin bai da lafiya, shine yanzu na iso asibiti." Dole Sultan ya ajiye yana ci gaba da sake-sake. Lambar mahaifiyarsa ya kira, tana kallo take ɗauka. Gabanta yana ta faɗuwa kar Nasirin ta farka ta ambaci sunanta. Da kira Sultan ya yawa ta ɗauka cikin ɗaga murya ta ce, "Wai menene haka kamar ka bani bashi? Umma, dan Allah ki taimaka ki haɗa ni da su Nasirin. Abba ya ce bai iso gida ba." Umma ta ja dogon tsaki, "To ba zan haɗa ka da su ɗin ba. Kaga Sultan, ka kiyaye ni, idan ba haka ba ni za sai da zan yi da kai, kada ka sake kira na." Kawai sai ta kashe kiran. Wayar sai bi da kallo, yana jin kashe wayar har cikin tsakiyar kansa. Ya kasa jure rashin jin muryar yaran, don haka ne ya ci gaba da jin damuwa da ɓacin rai. Likitoci suka fito suka buƙaci Abba da ya biyo su ofis. A nan suka yi masa bayanin wani kemikal aka zuba mata a idanu, a sakamakon hakan da wahala ta sake gani da idanunta, sai kuma wani ikon Allah. Abba ya suman zaune, a yanzu me zai iya gaya wa ɗansa? Ɗakin Nasirin take zaune, ya shigo ina dubanta. Nasirin lalibe take tana faɗin, "Na'am Abba, me yasa bana ganin ka? Abba, ina Naufal? Shi ma ba zan iya ganin sa ba. Abba, ka buɗe min idanuna, ina son ganin ka. Abba, idanuna har yanzu zafi suke yi mu." Hawaye mai ɗumi ya biyo idanun Abba, zuciyarsa ta karye, ba shi da wani ƙarfin gwiwa. Zama ya kusa da ita ya kamo ta, ya mai da ita jikinsa. "Nasirin ɗina, wannan ƙaddara kice, a komai za a yi miki, insha Allah sai kin kai labari, domin ke rubutacciya ce wanda Allah ya rubuta sai kin sha ruwa a duniyan nan. Ciwo kika ji, za ki warke har ma ki fara gani da idanunki, kin ji? Yanzu gaya min, waye matsa miki wani abu a cikin idanu?" Nasirin da ta gigice ta hau girgiza kai, "Ni ma ban san waye ba Abba, ka kai ni wajen Di in nuna masa idanuna, bana ganin kowa sai duhu." Wannan karan kalaman bakin Abba sun ƙare, dole ya koma kamar kurma. Satinta guda a asibiti, kullum Abba ke kula da ita, haka ya ƙi yin magana ne yana jiran ta a sallamo ta. Naufal da mai aiki suke zaman kula da ita. Bayan da aka sallame su, suka tattaro suka taho gida. A bakin gate suka samu Naufal kusa da mai gadi. Ya zauna ya yi shiru, kasancewa a ranar Abba ya hana shi zuwa, ya ce bari kawai yau za su dawo da Nasirin ɗin. Ina ganin su ya taso ya ƙaraso da saurinsa kamar zai kifa. Ganin Nasirin tana lalube ya sa Naufal kafe ta da idanu. Abba ya jawo Naufal ya yi masa dabarar duniyan nan, amma ki faɗa masa wanda ya wa Nasirin wannan aikin. A taron Naufal Da gaske Abba yake yi, yau Nasirin za ta fara gani da idanunta. Kafe ta yi da idanu, zuciyarsa tana gaya masa Nasirin ta tabbata makauniya. Sai kawai ya hau kuka mai tsanani yana tausaya wa 'yar uwarsa. Abba ya dubi wayarsa yana kallon kiran Sultan, ya dubi yaran ya ce, ga daɗin ku zai magana da ku, idan kun ɗauka ku tabbatar kun amsa masa kuna lafiya, kun ji? Idan ya san abin da ya faru zai fasa aikin ya dawo nan, ku bari har ya gama sai ya dawo sai ya gani. Nasirin ke kuma insha Allah za mu nemo miki magani har ki warke. Duka yaran suka amsa masa, da kansa ya kira Sultan ya miƙa wa Naufal. Muryar Naufal da ya ji ya sa suke ajiyar zuciya. Suka gaisa da yaran yana masa ‘'yan tambayoyi, daga bisani ya ce a baiwa Nasirin. Cikin shagubabbiyar miya ta ce di, sai kuma ta yi shiru. Siririyar muryarta ta ci gaba. Siririyar muryarta ta ci nasarar tsinka masa zuciya. Nasirin kin yi kuka, Naufal ma ya kuka. Naufal ma ya kuka. Gaya mun, wa ya sa ki kuka? Ko ne ya doke ku ne? Girgiza kai ta yi kamar yana ganin ta. Babu komai. Muna son mu ganka ne. Yarinya har ta san gyara magana. Girgiza kansa yana latsa laptop ɗinsa. Kada ki damu, zan dawo in ɗauke ku gaba ɗaya daga gidanmu. Za mu je wani wuri mai nisa, mu yi ta rayuwar mu uku ko? Oya, ki share hawayen nan bana son sa. Haka suka yi ta shirmansu kafin ya yi sallama da su yana ƙara godewa abbansa. A falon ya tara kowa yana faman kaiwa da komowa, ransa a matuƙar ɓaci. Ya zama dole gaya min wanda ya aikata wa Nasirin wannan abun, ko kuma in haɗa ku dukka in kulle. Hajiya Salma bata ɗauki lamarin zai irin wannan zafin ba, ta ware idanu. Yanzu akan wani yaron za ka kulle su? Alhaji Lukman ya ƙaraso har gabanta kamar zai dake ta. Me yasa kika cire kanki a cikin mutanen da zan ɗauki mataki a kansu? Ke ce mace ta farko da zan fara kiran 'yan sanda su tafi da ke, tuhume ki domin na fi zargin ki. Abin da ya sa na haɗa da 'yan aikin nan saboda ban san aikin me suke da har za a yi wannan rashin hankalin, wai a ce dukkan su babu wanda ya ji. Don haka idan kuka tsinci kanku a police station duk za ku yi bayani. Yanzu Abba Sultan, akan yaran nan zaka zage ni? Kana nufin zan iya aikata wannan rashin mutuncin? Rashin imani na bai kai nan ba. Duk abin da zan iya yi ba zan iya kashe rayuwar idanun Nasirin ba. Kawai ta sa kuka mai tsuma zuciya. A take nadama ya shige shi, ha kuma ya gaskata ba ita bace. To amma idan ba ita bace wace ce? Ta yaya duk suna cikin gidan a ce an rasa gane wanda zai iya wa Nasirin hakan? A fusace fice daga gidan gaba ɗaya, kai tsaye gidan mahaifiyarsa ya nufa, ya zayyane mata komai. Hajiya Gwaggo ta dinga salashi tana ƙara cikin kuka take ambaton bala'i ga duk wanda ya aikata mata wannan mummunar aiki. Alhaji Lukman ya yi shiru yana sauraron addu'ar mahaifiyarsa, haka kuma yana amsa da amin. Yana sane da yadda mahaifiyarsa take ƙaunar 'yan biyun tamkar jininta. Karfe 3 dare agogon bango ya buga. A wannan lokaci Alhaji Lukman ne tsaye cikin dogon nazari. An dai ba abin da ya tashi hankalinsa ba kamar mutuwar idanun Nasirin. Yana kalle da ɗan uwanta ke riƙe mata sanda idan za su je makaranta. Hankalinsa yana ƙara tashi ne idan tuna duran da Sultan ya dawo me zai gaya masa akan amanar Nasirin. Sultan ya ɗauki burin duniya ya ɗora akan yaran, yana hango masa tarin ilimi a nan gaba. Musamman Nasirin take gab da sauƙi Alƙur'ani, yana ta taso da wani irin ilimi na ban mamaki wanda ya sake sanya ƙyashi a zuciyar Hajiya Salma. Haka abin da ke damunta. Hafsat ta zama cikakkiyar budurwa, amma babu ko mutum ɗaya da ya taɓa zuwa da sunan yana son ta. Amma Nasirin sai dai idan ba a ganta ba sai an ce tabarkallah masha Allah. Wannan abu yana damun Hajiya Salma, shi yasa ta yanke shawarar mayar da ita makauniya tun kafin wata ran haidar ɗinta ko Sultan ɗinta da kansa wani ya ce yana son ta. Idan ta tuna hakan, takan yi rantsuwa da sai ta ɓatar da ita a duniyar gaba ɗaya. Abba ya samu ƙaninsa, kasancewar shi ne babba a gidansu, naka suka zauna da Baba Sani ya yi masa bayanin tunaninsa da kuma hukuncin da ya yanke. Baba Sani, Anti Iyami da kuma Hajiya Goggo duk suka yi na'am da wannan shawarar tasa. Suna zaune a falo, wurin ta yi ƙara, ya daga yana murmushi. Adire ya duba Hafsa suka taɗe baki domin har sun gane idan har mahaifinsu yana fara'a to ɗan gaban goshinsa ne ya kira. Bayan sun gaisa ne, sai tambayi dukkan mutan gida, daga bisani ya ce a baiwa Nasirin wayar. Abba ya kwala mata kira, ta fito tana harba sanda. Na ma Abba, ga nan zuwa. Za ta faɗi, Abba ya kwala mata kira. Nasirin, kada ki faɗi, tsaya in ƙaraso. Mamaki ya kama Sultan, ya kasa gane me abban sa yake nufi da kada ta faɗi. Bai ce komai ba har lokacin da ya sanya murya tana kwarara masa sallama. Nasirin, kina cikin ƙoshin lafiya ko?
Na ji Abba yana cewa kada ki faɗi. Me ya same ki?